Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna 9 ga watan Rajab, shekara ta 1445 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Janairu, shekara ta 2023 miladiya. Sunana Amina Muhammad, ga takaitattun labaran. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta bayyana cewa jami'anta sun kama mutane 16 da ake zargin su da laifuka daban-daban, ciki har da garkuwa da mutane a babban birnin tarayya Abuja. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan na ƙasa, Olumuyiwa Adejobi, ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce nasarar ta samu ne bayan ƙaddamar da rundunar 'yan sanda ta musamman da Sufeto Janar na rundunar Kayode Egbetokun ya yi. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da mutane 10 a rukunin gidaje Sagwari da ke unguwar Dutsen Alhaji a birnin tarayya Abuja. Sun sako mutane bakwai da suka rage a hannunsu bayan hallaka uku. Rahotanni sun bayyana cewa masu garkuwa sun saki mutanen ne a daren ranar Asabar bayan biyan su kuɗin fansar da suka buƙata. A nan ma jami'an sojin saman Najeriya na Operation Whirl Punch sun hallaka wani shugaban 'yan bindiga da yaransa mai suna Janari a jihar Kaduna. Daraktan yaɗa labarai na rundunar, Air Vice Marshal Edward Gabkwet, ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi. Ya ce jami'an sun hallaka 'yan bindigar da tawagarsa ne a ranar 18 ga watan Janairun da muke ciki. Tsohon mai baiwa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shawara kan harkokin yaɗa labarai, Femi Adesina, ya ce gwamnatin Buhari gata ta yi wa Nnamdi Kanu. Ya bayyana cewa dawo da shugaban haramtacciyar ƙungiyar Biafra, wato IPOB, Kanu zuwa Najeriya daga inda ya ɓuya gata ne a gare shi. Uwar gidan gwamnan jihar Akwa Ibom, Pettis Imo Eno, ta bayyana cewa za ta bayar da kyautar naira 50,000 ga dukkan macen da ta haifi 'yan biyu, yayin da za ta ba wa wanda ta haifi 'yan uwa naira 100,000 a jihar. Ta ce za a yi hakan ne domin tallafawa matan domin rage musu nauyin kula da 'ya'yan da suka haifa. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin wanda ya tace labaran yanzu gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim, Yahaya Bala Fage ya sada da ku. Suna na Amina Mamar suna nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.